Haji Rashida, ina so ki siyan min da wannan rigimar taki. Ki mata farashi zan biya ko nawa ne. Matukar zaki sawo bakin ki takunkumi.
Kenan kana gani akwai kuɗin da zai iya siyan rayuwar 'yar uwata?
Kwarai da gaske. Tunda a halin yanzu 'yar uwarki gawa ce. Magana ake yi ta gawa ba rai ba. Ya kamata ki gane cewar wata gawar ta fi numfashin wata amfani. Kuma 'yar uwarki so ta yi ta min wani abu da ban ji daɗinsa ba. Ta tausaya wa mutumin da ya min butulci nake so in hukunta shi. Don haka na aikata mata abin da nake shirin yi a gare shi.
Mustapha, duk irin amfanin da ka yi da 'yar uwata don cimma burinka, ka rasa abin da zaka mata sai kisa?
To ai ta kare ni. Ni ba na son mutum mai karaya a rayuwa. Don haka ne mata wannan aiki.
Lallai ka cika azzalumi.
To, ni ma ina zaton haka. Na yadda da haka. Ni da kaina wani sa'in nakan tausaya wa kaina idan na tuna abubuwan da nake da akwai ranar biya.
Ban gane me kake nufi da haka ba.
Ni dai abin da nake so da ke, kawai ina so ki yi gum da bakinki. Zaɓi biyu ne ya rage miki. Ko ki shiru ki karɓi abin da zan baki, ko kuma ki aikata kuskuren da 'yar uwarki ta aikata.
Ban gane me kake nufi da haka ba.
Ina nufin matuƙar kika nemi ki tonan asiri. Ke ma.
Kai Mustapha, ba tsoron ka nake ji ba. Bari in gaya ma wani abu. Ba na buƙatar ko sisi a wurinka. Kuma ni bari in gaya maka ba na tsoron mutuwa. Raina yana hannun Allah wanda kai ma ranka yana hannun shi. Saboda haka kai gaggawa miƙa kanka ga hukuma ko kuma ni in ɗauki mataki a kai. Ka gane ko?
A'a, kai Rashida. Anya kuwa ni kin burge ni da yawa. Kin yi ƙoƙari.
Sai oga.
Dagus. Wata ƴar ƙaramar alhaki ce ta zo min da wata ƴar ƙaramar barazanarta. Tana so ta taso min da abin da na jima da shafe shi. Don haka na sake kiranka. A wannan karan ba da ƙarfinka nake so ka yi amfani ba. Ina so ka yi amfani da taka ƙwaƙwalwar da naka tunanin da irin ƙoƙarinka. Saboda a ƙwaƙwalwa da tunani irin nawa na tabbatar da cewa wannan aikin ba nata ba ne.
An gama. Baka da matsala. Ka tabbatar an gama aikin kawai.
Ba na so a samu matsala a cikin wannan aikin. Kai iyayenka ka tabbatar mun. Na ba ta appointment. Za ta same ni a ɗaya gurin. Za ka tsaya daga ƙasa. Dukkanin motsinta ina so ka lissafa shi. Ko ina ta shiga ta fita. Lallai kyamararka a kanta take. In san da haka.
An gama.
That's good.
An gama kawai. Baka da matsala in dai wannan ne.
Ka ji ni.
Okay.
Ya kyau. An zata wasan ya ƙare ne. Ha, ashe da sauran rana aka ba. Yanzu ne ma aka fara wasan. Ha. Karan da mu ne dai babu daɗi. Yarinya kin kyauta. Musti baya son zama ba aiki. Kin kyauta, ke abokiyar tafiya ce. That's good of me.
Makashinka wanda ya san ka, ashe haka take duniya, makashinka na tare da kai. Makashinka, makashinka, makashinka na tare da Makashi koya yake bil adam.
Ai dama an ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Gashi nan abin da Ahmad ya aikata, kai ma irin shi kake aikatawa.
Hasiya, na lura da cewa kin yi matuƙar tsanantawa a zargina. Amma ta yaya? In ba zarginki ya ƙarfafa ba, ko in ce ma ya munana, ya za a dinga min wannan bimbini haka? Ya kamata ki gane, wannan yarinyar na tura an kiran ita ne, saboda ina so in tambaye ta. Na ji dalilin da ya sa ta zo ta min wannan abin da ta yi a cikin gidan nan. Saboda abin gaskiya da mini, ba na son abin da zai raunana alaƙa ta tsakanina da ni da ke. Shi sa na kira wuta. Amma abin mamaki, ni ƙoƙarin in faranta miki nake, in daidaita zamana da ke, don ke ma ki samu nutsuwa. Amma ƙarshe ga shi wai ni bibiya ta ma ake, har an ɗauki hoto an zo an kawo miki. Ina amfanin irin wannan fi sabilillahi? Haba Hasiya.
Idan babu wani abu a tsakaninku, me zai sa ka keɓance da ita?
Ina so ne in sani su waye suke saka ta take min wannan abin. Wannan wani irin shari ne, duk duniya ta shaida ni bana neman mata. Ba abin da ya haɗa da harkar mata. Tun me za a zo a dinga min irin wannan bita da kullum, eh? A kan me? A da can ban yi ba, sai a wannan lokacin da nake da mata, mata ɗaya tamkar da 500 ga ta a gidana, kuma sai a ce kuma wai har ga me ya alaƙa ta da wannan baiwar Allah? Abin da nake nema kenan shine dalilin da yasa kika ga har ina kusanto da ta da ni, domin in ba ta dalilin ta ba, ya za a yi na iya samun amsar da nake nema? Waye zai gaya min ba ita ba? Wa zai gaya min su waye suka sa min kaza, su waye suke sawa min kaza?
Shikenan Musti, ka je ka ci gaba da bibiyanta har sai ka samu dalilin da yasa take maka wani abu.
Hello. Rashida kike ko? Ya kamata in ji dalilin da yasa kike min waɗannan abubuwan. Ya kamata in san wai shin ma wai ke wa yake saka kike min wannan abubuwan da kike min?
Makashinka wanda ya san ka, ashe haka take duniya, makashinka na tare da kai. Makashinka, makashinka, makashinka na tare da kai. Makashi koya yake bil adam tsoro yake, tunda sirri an haƙe makiya murna suke in batun zance ake.
Musti, Musti.
Rashida.
A gida?
You're welcome.
Thank you. Ina so in nuna ma wani abu. Ka san wace ce wannan hoton?
Wow. That's my girl. Wannan yarinya ai ba za a manta da ita ba. Wannan yarinya yar albarka kenan. Wannan yarinya ai ta kawo kuɗi. Ya za a manta da ita? Rashida, kin san wani abu?
Ake.
Kina burge ni. Ba dan taurin kai irin naki ba. Da na yi mu'amala da ke. Saboda ni ina son mutane masu wayo.
Masu kafiya, masu ƙoƙari, masu hikima irin taki. Ba dan ba da na jawo ki jikina. Da kin ji daɗin kasancewa tare da ni, na san ni ma zan ji daɗin kasancewa tare da ki. Za ki min amfani.
Eh, gaskiya zan so haka. Amma gaskiya ni ba na son namiji irin ka. Masu yaban kansu, masu son kansu da yawa.
Ba ni lambar account ɗinki. Turo ta lambar da ke kira da ita.
Ka gani?
Kan shi Bright Bank PLC. Haka ne?
Mm.
Rashida Adam ko?
Mm.
Ni a gurina. Duba.
Wow. Miliyan 10?
Alƙawari ne miki. Ni ba na karya alƙawari. Abin da nake so da ke Rashida, ki ajiye aikin da kika ɗauka. Ki bar shi iya inda kika fara, kar ki ƙarasa. Ki ajiye shi ki nawa aikin. Ki san me nake so ki sani? Yanzu idan na yi kuwa na ce zan ba da naira miliyan 10, ko na kashe ki da kaina ko in sa a kashe min ki. In kika zo kafin ki hawo za ki tarar ma an kashe wasu saboda neman hanyar aikin. Naira miliyan 10 da yawa, amma gun musti ba ta da yawa. Amma kin san babban dalilin da yasa na baki ita? Saboda kin burge ni. Na son ki, na son mutane irin ki. Shi sa na baki. Na tabbata za ta yi miki amfani. Ki gaggauta ajiye wannan aikin. Aikina ne. Kar ki shiga. Ba na so ki shiga cikin haɗari. Na tabbata yadda kika kawo hoton yarinyar nan za ki so a ce kin yi tsawon kwana. Ke ma kiga kin ɗauki ƴaƴanki kina yi musu rawa kamar yadda iyayen waɗannan 'ya'yan suka haifa. Haka ne?
Haka ne.
Yawwa. To don haka ki aje wancan aiki, ki wanda na saka ki kawai.
To, na ji. Amma matsalan shi ne ba ni kaɗai ba ce.
Na sani.
But ba matsala. Gobe ina son mu haɗu a bakin ruwa around 4 a Tiga. Ina da surprise da zan baka.
Na me?
Me kake sauri? Kar ka fi ruwa gudu, kar ka damu.
Ba damuwa.
Yau da gobe ne.
I'll meet you there.
Thank you.
You too. Rashida. That's good. Nawa ba irin nasu ba ne. Naira miliyan 10. Babu wanda zan sa ya min aiki ya kasa yi. Balantana ke Rashida. Na lura da cewa zan buɗe cikin midfield ɗina, zan nemi miki position. Either number 8, 10 or number 4. Maybe you can play a defensive midfielder role. Okay. Madu. Ka shigo.
Sai oga.
Tabbas. Kya khabar?
Gaskiya ne, ba ita kadai ba ce. Akwai mutane guda biyu, ita ce cikonta uku. Da wata mace da kuma wani dai haka haka dai, ina tunanin irin mutanen ƙauyen nan ne ma.
Ya yi kyau. Aikinka ya yi kyau, Dagos. Wannan shine lissafi na. Kuma gashi ya yi daidai da irin aikin da ka yi min. Abu na gaba da nake so in gaya maka. Za mu haɗu da ita a bakin ruwa kamar yadda na mata alƙawari. So ina so ka ci gaba da yi min wani aiki. Waɗannan mutanen ka samu min taswirarsu cikon mutum biyu. Ina so na gansu da idona. Ba na so su zama cewa wasu makusanta na ne. So da wannan irin aiki na ne. Wannan da shi ne amfani na shuɗar da mutanen da suka gabata.
Baka da matsala. Ina mai tabbatar ma nan ba da ɓata lokaci ba zan kawo ma hotunan mutane biyun nan. Ita kuma ba ta ita nake ba, kai ka sani. Tun ina kallon ta a kushewa ma.
That's good. Nice and good job. Well done, Dagos. That's why I like you.
Makashinka wanda ya san ka, ashe haka take duniya, makashinka na tare da kai. Makashinka, makashinka, makashinka na tare da kai.
Mene na gani?
Ni ce. Na san ka yi mamaki ko? Ka ɗauka na mutu. To ban mutu ba.